أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوكما 24 ga watan biyar shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 23 ga watan Shawwal, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i, yau za mu tashi akan Suratu Tariqi, aya ta farko, kamar yadda Malam Idris Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق.
To yan uwa musulmi, wannan ita ce Suratu Tariqi. Ta ce sunanta Suratu Tariqi don me? Akwai was-sama'i wat tariqi wa ma adraka mat tariqu, tace sunanta kenan. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce was-sama'i, sama wanda muke ganinta a gine kullum, ba ta taba burmewa ba, ba inda ya zobe, ba taba facinta ba. Mu dai tunda muka tashi a ce za a je a yi wani gyare-gyare a sama dai ba mu taba gani. Ban san ko akwai wanda ya taba gani a nan ba. A babu malam. Eh, ƙwarai ai ya ce ko ka duba hal tara min fudur, eh, dumar dai ba sa karrate ni yan kalibu khasi'an wasir. Ko ka kalla ba za ka ga inda ta kece ba, ba za ka ga inda wata ta zobe ba, za ka kuji ba tunda aka yi ta. Ɗan uwa musulmi, ashe kenan wannan sama aya ce daga cikin ayo. Wasu malamai suka ce Allah ya rintse da sama. To kaf a duniya wa Allah zai rintsewa? Kar ma ka yi inda sai Allah ya rintse maka. Ashe menene Allah ke nufi? Yana so ya gwada mana wata babbar aya da ya halitta don mu tabbatar da ikonsa, mu bi shi shi kadai. Yace wa min aya inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar. Yace mi? Yace la ayatin. Fasaran Allah kenan. Daga ba duk fasaran da aka bata ya ce da ta Allah ba. Yace sammai, halittan sammai da ƙasa gaba ɗaya da duk abin da Allah ya halitta, ya ce la ayatin, aya ce. Ya nuna muku kuduransa don ku tabbata ba abin bauta sama da ƙasa malam sai dai shi. Wa tariq, to ita saman tana da wani abu ake a tariqu. Menene Allah ya ce wa ma adraka?
وما أدراك ما الطارق.
Wa ma adraka, mi ya sanar da kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ma tariqu, abin da ake kira at-tariqu? Ga fassara nan daga Allah zai fassara wa Annabi, ya ce
النجم الثاقب.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi, in baka san abin da ake kira at-tariqu ba, Allah ya ce an-najmu thaqibu, tauraro wannan ce mai yawan haske. Ita ce malama suke kiranta Zuhal, ba cikin irin wannan ƙananan taurari ba, ‘yan uwa musulmi. To ita ce a tsari ɗin, tana nan a makale a cikin sama, in ta ga dama ta fito a ganta, in ta ga dama ta ɓuya. Ya ce mana
إن كل نفس لما عليها حافظ.
Abinda Allah yake so ya faɗa mana kenan, yasa ya kawo wannan aya. Ya ce in kullu, in manfiya ce, ai ma kullu nafsi, babu wata rai a duniya lamma alaiha hafizun, face a kanta akwai masu kiyayewa. Allah ya haɗa ta da mala'iku. Malam, fitsari za ta je suna tare, bacci za ta yi suna tare, masallaci za ta je suna tare, saƙo za ta tafi suna tare. Ƙarfin ƙafa kenan. Eh, ƙwarai da gaske. Yawwa, duk abin da za ka yi, munafurci za ka ƙulla, ƙeta za ka ƙulla, zamba cikin aminci za ka ƙulla, saƙon Allah za ka ƙulla, mitin kuka yi za ku ƙulla wani sharri, ku kulle ƙofa, kun kulle da su. To bi aka yi? Kun kulle da su. Allah ya ce duk inda za ta taka wannan mala'iku su bita. Kuma su mala'ikun kiraman masu mutunci ne. Wai don kayi niyyar bari kai sabon Allah ko kai wani, ba za su rubuta ba, suna zaune. Amma da kayi magana za su rubuta, da kayi aiki za su rubuta.
Katibina ya alamuna ma taf'aluna, suna sanin duk abin da kuka yi, ko da magana ko da aiki, to katibi za su rubuta. Kuma idan sun rubuta, ranar kiyama sai sun kai wa Allah. Fayil ne da Allah yake ba su. Allah ce na halicci mutane, kowanne ku je ku tare, kuna tare da shi har kiyama ta tsaya. Idan kiyama ta tsaya, wannan mutane da aka hada su da mala'iku ba sun mutu ba? To in an tada kiyama, ran da aka tada kiyama, Allah ya ce wa ja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun. Haka nan kana tashi a kabarinka, wannan mala'iku suna jira dama. Kaji bala'i. Allah ya ce ba ran da za ta zo masa face tare da ita akwai masu kora ta su sata a gaba. Idan sun kawo wa Allah wannan mutumin da ya sa su aiki, su ce haza ma ladayya atidu. Allah, na gama aikin da duk mala'ika haka zai faɗa, Allah, na gama aiki na, wannan shi kaɗa ni da shi, gashi yau na gama aiki na. Sai ya yi handin over da Allah fayil ɗinka ga menene malam. To shi ne Allah ce in kullu nafsi, babu wata rai, lamma alaiha, face a kanta, hafizun, akwai mai kiyaye ta, shine mala'ikan Allah. Ya ce mana
فلينظر الإنسان مما خلق.
Falyanzuril insanu, mutum irin wannan yayi tunani ya duba mana, mimma khuliqa, da mi aka haluce shi. Shi dai ya san ba babansa ya haluce shi ko kaka, ya san da halittarsa aka yi, amma Allah na tambaya yayi tunani da mi aka haluce shi. Ya ce mana
خلق من ماء دافق.
In lam ya'lam falyalam al-yawma. Idan dan adam bai san da yanda aka yi shi ba, da mi aka yi shi ba dai, to yau ya sani, in ji Allah. Khuliqa, an halicce shi, min ma'in, da wani irin ruwa, dafiƙin, mai tunkuɗan juna, yana rige-rige wajen fitowa. Duk wanda yake da mata ya san wannan. Isar da zai yi fidda maniyinsa, ya ji yadda maniyin yake fitowa. Dafiq ya tadaffaku, yana tunkuɗa juna, yana fitowa da ƙarfi. Ya ce to da irin wannan ruwan aka haluce shi ne ruwan maniyi. Ya ce mana
يخرج من بين الصلب والترائب.
duk dai Allah na karanta wa mutum yadda aka yi shi. Ya ce wannan ruwan mani ya kharuju, yana fitowa, min baini sulbi, a tsakanin tsatson namiji, shine gadon bayansa. Akwai tudu a gefe, akwai tudu a gefe, akwai kwarin baya. To daga nan namiji nashi ruwan mani yake fitowa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine baina sulbi, tsakanin sulbin namiji, wa tara'ibi, da karankarman mace. Tara'ib shine akwai ƙirjin mace a nan, akwai ƙirjin mace a nan, akwai ɗan kwari a tsakiya. To ita nata daga nan Allah yake gargaɗo shi. Namiji nashi yana fitowa daga baya, mace nata yana fitowa daga kararen kirjinta. Shi yasa wani lokaci masana likita sukan ce mai yiwuwa mace ta riƙa fara kawowa, wani ko namijin ne zai fara kawowa. To amma wannan gwargwadon yadda sha'awar mutum yake, ɗan uwa musulmi. Amma dai Allah ya faɗi daga inda ruwan nan yake fitowa. Sulbin namiji shine gadon bayansa, tara'ib shine karankarman mace na kirjinta. To a nan Allah yake fito da wannan, ya fito da wannan, ya fito da wannan, sai ya gwama shi. Anan yake kinkisan ɗan adam. Ya ce mana
إنه على رجعه لقادر.
Innahu, lalle shi Allah da ya irin wannan hikima, ala raja'ihi, damirin farko ala raja'ihi, a bisa ya maida ruwan maniyin da na mace da nama ya lalata shi ya koma ba komai bai zube kawai. Kuma innahu, lalle shi Allah, ala raja'ihi, bayan mutumin nan an haluce shi ya mutu, a bisa ya dawo da shi sabuwar halitta, a je a masa hisabi, laqadirun, Allah mai yawan iko ne. Yace mana
يوم تبلى السرائر.
a yaushe ne ne Allah zai dawo da shi gabansa? Allah ce yawma tubulas sara'ir, lanan da za a bayyana dukkan asirai, da wanda aka sani da wanda ba a sani ba. Wani ya kashe mutum, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza, duk dai babu wanda ya sani. Allah ce ranan za a tona wannan asirai. Abinda zai hana a bankaɗe su, wallahi tallahi tuba ne kawai. Wanda ya tuba ne kawai, ya istighfari, ya koma ga Allah, bai koma ba, ya tuban ma Allah, to Allah zai tada shi kamar bai taɓa laifi ba. Amma wanda duk ya gamu da Allah bai tuba ba, labudda Allah sai ya tona wannan asiri. Yan uwa musulmi, ya ce mana
فما له من قوة ولا ناصر.
Bayan an tona asirin kuma sannan a azabtar da shi, to a lokacin Allah ke magana nan fa malahu ba shi da min quwwatin, wani ƙarfi, yamna'u nafsahu an azabillahi, wanda zai titirje ya hana kansa a yi masa azaban Allah. Ko kuna ga yana da shi? Wala nasirin, ba shi da mai taimako, allazi yamna'u huwa bil azabi, wanda zai zo ya tsaya gaban Allah ya ce kar a sa shi a azaban nan. Babu shi, ba zai iya ba, ko babu wanda zai iya masa. La ce mana.
والسماء ذات الرجع.
Was-sama'i, ga sama nan dai Allah ya gina ta, an yi bayaninta. Zatir raja'i, ma'abuciyar komi. Allah bana ba a fara ruwa ba, ba rafa baran can, bara wacar, mu dai tun tashin mu a Najeriya ba a taɓa ɗinke ruwan damana ba, ba a taɓa ba. Don Allah ku ji, kullun shekara sai ta dawo da wannan ruwan, don Allah ya saita ta. Ya ce da lokacin ya yi ta zuba wa bayan Allah a jika musu ƙasa, tsirrai su tsira su ci, a haka Allah ya saita ta, ɗan uwa musulmi. Shi ne Allah ya zatar raja'i, ma'abuciyar kome, baran can ta yi, bara ma ta dawo da shi, bana ma gashi ta dawo da shi. Ita ce zatar raja'i. Ya ce mana
والأرض ذات الصدع.
Wal ardi, ga ƙasa nan, ayoyi Allah na duba mana, zati sada'i, ita kuma ma'abuciyar tsagewa. Ita kuma al'adanta Allah ya seta ta, idan ruwan nan ya zuba mata ta tsage, duk wani tsirri ya fito. Shi yasa Allah ya kira ta zati sada'i, ma'abuciyar tsagewa. Da ta ji ruwa ita kuma sai ta buɗe, kawai sai tsirrai su fito ku samu ku ce. Yace mana
إنه لقول فصل.
Innahu damirun a'idun ila alqur'ani. Innahu, lalle shi wannan alqur'ani mai wannan magana, la qaulun fasalun, magana ce mai rage ƙarya da gaskiya. In dai ana maganan ƙarya da gaskiya aka sa qur'ani, magana ta ƙare. Duk wani mumini ya hakura kawai. Eh, Allah ya yanke, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka la qaulun fasalun, magana ne hukunci mai rabe ƙarya da gaskiya shi qur'ani, in ji Allah. Yace mana
وما هو بالهزل.
Wa ma huwa, alqur'ani bai zame bil hazali wasa ba. Alqur'ani ba barna alqur'ani. Wa ma huwa, inji Allah, wannan sura tace wa ma huwa, qur'ani bai kasance bil hazali barna ko wasa ba. Yace mana
إنهم يكيدون كيدا.
Innahum, sai gashi kafuran Makka, annabi Muhammadu, innahum, sai gashi kafuran yanzu, yakiduna kaidan, suna kulla maka makirci, kai da makirci. Duk kafiri bai son annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kullun kullun makirci kenan. Yace mana
وأكيد كيدا.
Allah ya ce ƙyale su annabi, wa akidu kaida, ni kuma aka cire shi a wannan, wa akidu kaida, ni kuma Allah ina nan ina shirya musu mugun tanadi. Kuna ga da tanadin su da tanadin Allah, wanne ne zai kai? Tanadin Allah zai. Allah ya ce annabi ka ƙyale su, ni ma ina nan ina shirya musu mugun tanadi. Wato za a game ranan Badar, ashe kwanakin Badar sun yi kusa, za a kakkashe ru'usul kuffari, za a kashe shugabannin kafirci. Yace ni ma ina nan ina shirya musu. Yace
فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Allah ya ce fama hilil kafirina, annabi Muhammadu ka saurara wa kafirai, amhilhum, ka saurara musu, ruwaidan, ai qalilal waqt shine ruwaidan, dan kankanin lokaci za a game ku a Badar ku kashe su. Haka kuma aka yi ranan Badar, aka je aka kakkashe su, ɗan uwa musulmi. Fariqan taqatuluna wa ta'siruna fariqa, kuka kashe wasu, kuka ribaci wasu, aka daure su ga zama bayi. Haka Allah ya kaskanta su. Yace mana
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى.
Suratul Tariq ta kare. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu aladan ya ba mu ikon aiki da ita. Yanzu za mu shiga suratul A'la, wato suratul Sabbi, wanda ake kiranta suratul A'la domin akwai sabbi isma rabbikal, to tace sunanta kenan. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce sabbihisma rabbika. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kayi tasbihi da sunan Ubangijinka al'ala, maɗaukaki, ala kulli shay'in, wanda yake fauka kulli shay'in, sama da komi, komi yana ƙasa da Allah. To wannan kayi tasbihi da sunansa shine idan kayi ruku'u ka za ka ce subhana rabbi, kai sujjada ka kafa goshinka kake ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Yan uwa musulmi, Sannan kuma ana ce sabbihisma rabbikal a'la, fa ai fasalli bismi rabbikal a'la, kai sallah da sunan Ubangiji, domin sallan dama karatun Qur'ani, tasbihi, tahmidi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, shine cike da sallah, sai karatun Alqur'ani. Don haka Allah ya ce mana gaban.
Allazi khalaqa fasawwa.
Allazi, Allah da khalaqa, ya halicci dukkan halitta, kuma fasawwa, ya daidaita shi irin yanda yake so. Dubi yanda ya mutum ba da kunne biyu, ido biyu, hanci biyu, baki a ƙasa, aka yi wuya mai kyau, ba a dunkule shi kamar guna ba, sai da aka ja wurin. Idan an dunkule shi kan akan kafaɗa fa, wa zai sauke shi? Sai dai a haƙura a hakan. A dubi yadda ya raƙumi da dogon bakin nan, shine daidaitansa. Saboda idan ka gamu da raƙumi da kan mutum nan ma ba tsayawa za ka yi ba malam. Amma da ka ga raƙumi da kansa, a raƙumi ne. Amma da ka ga an ɗora masa kan mutum, kai haka, kai haka, zai wuya ka tsaya. To ashe kenan kowanne Allah ya daidaita shi yadda ya kamata. In ka gani sai ka ce eh, shi ne. Hankali a kwanci, ɗan uwa musulmi. Don ka fasawa ya ce mana.
Wallazi qaddara fahada.
Da ya zo halittan, wallazi qaddara, shi Allah ne shi ne ya kaddara namiji, ya kaddara mace a wajen halittan, kuma sannan fahada, ya gwada wa namiji yadda zai tasamma matarsa. Ana aka fa wannan makarantar. Idan ka ce mutum an masa wannan makaranta, an koya masa yadda zai tasamma matarsa shi ba, to kiyashi fa, shi ma yana tasamma mata, wa ya koya masa? Ashe nan ma Allah ya ilhama, ya gwada wa kowane namiji yadda zai tasamma matarsa, shine fahada. Dubi jaki, in ka ce namiji kai wani zai tsaya a gaban ka ya ce maka kaza za ka, to jaki fa, amma bai da mata, shi da ƙarfin tsiya ma yake tayar masa. Duk abin da za a yi kawai. Ashe kowane abu Allah ya kwatanta masa yadda zai amfanu da matarsa. Malam, kiyashi ne ko gwano ko tsuntsu, dubi tsuntsu a sama, shi ma waye zai koya masa? Fahada. Allah ya ɗora kowanne akan hanyar da ya kamata. Yan uwa musulmi, mutum ne ko dabba. Sai ya ce mana.
Wallazi akhrajal mar'a.
Wallazi, yana faɗan muƙaminsa don kar a kuskura a bauta wani sai shi. Wallazi shine wanda akhrajal mar'a, ya fitar da makiyaya. Malam, dabbobi su ci, dan adam ya ci. Yace
Faja'alahu ghutha'an ahwa.
Wannan tsire da Allah ya fitar, yace ka sa ido ka gani, zaka ga can faja'alahu, Allah ya sanya wannan tsire da suna kore, gutha'a, sai su bushe, su yaushi, su yi faɗi-faɗi, a hawa gaba kaɗan sai su yi baƙi. Mana sun bushe. Da suna kore, amma Allah ya busar da su. Ya ce mana.
Sanuqri'uka fala tansa.
Allah kan Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce Annabi Muhammadu, ga Qur'ani mun baka shi, sanu uka, za mu karantar da kai Alqur'ani, fala tansa, ba za ka manta ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama har ya mutu bai manta ko aya ɗaya Alqur'ani ba. Yace
Illa ma sha Allah.
Illa bi ma'ana qadi.
Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa.
Illa bi ma'ana qadi, illa din qadi ma sha Allah. Haka din ba za ka manta ba, haka Allah ya ga dama. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, innahu, lalle shi Allah, ya alamul jahara, shi ya san abin da ake yi a bayyane, wa ma ya khafa, da abin da ake yi a ɓoye, kowanne Allah ya sani. Wa asirru qawlakum aw jiharu bihi innahu alimun bi, ko ku yi magana a ɓoye, ko ku yi abu a ɓoye ko a bayyane, to Allah ya san abin da yake cikin kira zama balle na baki. Ya ce mana.
Wa nuyassiruka lil yusra.
Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallama, da muka dora maka Alqur'ani, muka je ka je kai wa'azi da shi, ka isar wa mutanenka. Allah ya ce wani yassiruka, za mu sauƙaƙa maka wannan aiki, ka yi wa'azin ba tare da wahala ba, ka yi ibada, ka yi ɗa'a ma Allah, za mu sauƙaƙa maka lil yusra, zuwa ga sauƙi, komai ka gan shi sahalan a gare ka, Annabi Muhammad. Sai ibada ya ce
Fadhakkir in nafa'ati dhikra.
Allah ya ce Annabi, fa zakir, ka tafi ka yi wannan wa'azi, inna fa'ati dhikra, babu shakka in dai kai wa'azin to zai yi amfani. Ya ce gaban.
سيذكر من يخشى.
Da kai wa'azin Annabi Muhammadu, sai ya dakkaru mai ya khasha, duk mai tsoron Allah zai wa'azantu. Bai amfani ba. Ya ce mana
ويتجنبها الأشقى.
Wa yatajannabu hal ashqa. Da kai wa'azin Annabi Muhammadu, duk wani shaqi zai nisanci wa'azinka, ba zai zo ba, ba zai saurari Qur'ani ba, balle ya gane shine littafin Allahnsa, balle ya gane menene Allahnsa yake so, menene Allahnsa baya so, don ya samu aljanna. Yace mana
الذي يصلى النار الكبرى.
Shi shaqiyin da zai guji wa'azinka Annabi Muhammadu, in an tada kiyama, alladhi shine wanda yaslan nara, zai shiga wuta, al-kubra, babbar wutan nan. Yace mana
ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
Kuma sannan idan ya shiga wutan nan, la ya mutu fiha, ba zai mutu a cikin ta ba, lahira ba a mutuwa, illa al-mautatal ula, sai wannan mutuwa da kuke gani ana yin ta a nan duniya. Da an tashi, dan aljanna ba zai sake mutuwa ba, dan wuta ba zai sake mutuwa ba, inji Allah tabaraka wa wala ya haya, amma shi dan wuta ba zai rayu rayuwar kirki ba. Yace mana
قد أفلح من تزكى.
Ba ga sanarwa daga Allah, yace kadi haqiqa, harfu taqiqin kenan. Aflaha, ya ci nasara. Aflaha, faza bil jannati, ya samu aljanna. Wane ne wannan? Allah ce man tazakka, duk wanda ya tsarkake kansa, yayi wa Allah da'a, yayi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da'a, yayi wa Alqur'ani da'a. Allah ke bada labari wannan mutumin ya tsarkaka kuma aflaha, ya samu babban rabo, shine aljanna. Dadin dadawa.
وذكر اسم ربه فصلى.
Wa zakara rasma rabbih, ya ambaci sunan Ubangiji, sai ya ce Allahu akbar, fa salla, yayi sallah. Duk mai sallah ya tabbata ya faɗi kalmar wannan kabbaran nan, Allahu akbar. Da maluma suka leƙa ta, sai suka ce kabbaran harama. Kabbaran harama ita ba ta nafila bace, kabbara dole ce. Idan musulmi zai sallah sai ya ce Allahu akbar. Yan uwa musulmi, yayi ikamansa, ya zo ya ce Allahu akbar, fa salla, yayi sallah. Ya ce
بل تؤثرون الحياة الدنيا.
Bal, Allah ya ce a'aha, kaga dai aikin da aka ce in an yi shi an samu babban rabo, amma ga mutanen ka Annabi, tu'thiruna alhayata dunya, suna zaɓar rayuwar duniya su bar wannan aiki muhimmi. Ka samu mutum bayan yayi sallar isha yayi komi, ce wallahi ban samu ne azhar da la'asar da magriba ba, ga isha'i ta zo. Zaka yi to abun da baka so. Babu aikin da ke hana sallah, balle ka zo ka dafkawa Allah sallah. Allah ne zaka rena? Ya yanka maka lokata, azhar da lokacinta. Allah ya ce liduluki, da rana ta karkata, duk abin da kake yi ka bari ka zo kai sallah, ka koma aikinka. La'asar in ta shiga, ka bar abin da duk kake yi, ka yi sa, sannan ka koma. Haka nan magariba, haka nan isha'i, haka nan asubahi. Duk abin da musulmi yake, to ya bar wannan abun ya zo ya yi sallah, sai ya koma kan abin. Yaya za ka haɗa sallah? Wa za ka haɗa ba? Ya ko shugaban ƙasa ne ya ce ka zo daidai a zahar, sai bayan sallar isha ka same shi? Allah ne zai jira ka ba? Da kyawu. Ya ce mana
والآخرة خير وأبقى.
wal akhiratu, gashi lahira, ku aikin da za ku samu lahira, khairun, shi yafi akan abin duniyan nan, wa abuka, kuma samun lahiran shi yafi wanzuwa. Domin ita duniya dole ko a cire ka ko kuma dai a yi mutuwan kasko, ko ka batta, ko duk irin abin da aka baka ana kallo sai a cire ka a ciki. Mala an canza maka wurin zama sai ƙwarai da gaske. Amma lahira wa abuka, ba ta karewa, ba ka karewa, ba ka mutuwa. Ya ce mana
إن هذا لفي الصحف الأولى.
Malan sallolin nan da muke yi, Allah ke faɗa mana yanzu. Inna hadha, lalle wannan aiki, ku je ku yi Allahu akbar, ku yi sallolin nan a zahar, la'asar, magariba, isha'i, asubahi. Ya ba ku kuka fara ba. Lafi suhufil ula, lafi kutubil ula. Yana nan a cikin littattafin mutanen farko. In ji Allah tabaraka wata ya ce mana
صحف إبراهيم وموسى.
Yana nan suhufi Ibrahima, yana nan a cikin littafin Annabi Ibrahim. Wa Musa, yana nan a cikin littafin Annabi Musa. Kai daɗin daɗawa, shi Annabi Ibrahim ma shi ya gina Kaban gaba ɗaya. Ya kai zuriyarsa, ya ce don su yi sallah a wurin.
Uwa musulmi, ashe yana nan a cikin littafin Annabi Ibrahim, sallan nan tana nan a cikin littafin Annabi Musa. Musa Allah ya ce Fir'auna ya hana sallah, ya ce wa auhayna ila Musa wa akhi Haruna ko an tabawwa ali qaumikuma bi Misra buyutan waj'alu buyutakum qiblatan. Annabi Musa ya ce a shirya gidaje, sai Fir'auna ya hana a shirya gidaje a cikin gida tsaye da sallah. Ashe inna hadha la fi suhufil ula, suhufi Ibrahim wa Musa. Kar ayi wasa da sallah. Duk wanda yayi wasa da sallah ba zai samu aljannan Allah ba. Yace mana
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟
Suratul A'la ta kare ana. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai ni da ku Allah ya tara mu a cikin lada ya ba mu ikon aiki da shi. Za mu je Suratul Gashiyati, wata sura wanda ta yi maganar rufewa saboda musifanta, saboda bala'in lahira. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala ta yi Suratul Gashi don akwai hal ataka hadithul gashiyati. Allah ce bismillahir rahmanir rahim, hal ataka hadithul ghashiyati. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, labarin mai rufe mutane su gigice, su rasa gaba su rasa baya, wai wannan labarin ya zo maka kuwa Annabi Muhammadu? Tashin kiyama kenan. Imana ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqa, ya nasu taqu rabbakum ko ya ce inna zalzalata sa'ati shay'un azim, yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Inji Allah kenan, ku ji tsoron wannan yini. Wannan yinin idan ya zo, mai shayarwa za ta gudu ta bar shayarwanta, mai ciki za ta haife saboda firgitansa, inji Allah. Kai za ka ga mutane suna tangaɗi, wa ma hum bisukara, amma ba giya suka sha ba, walakinna azaballahi shadid. Azaban Allah ne ta yi tsanani a wannan tashin kiyama. To ita Allah ke tambayan Annabi, hal ataka hadithul ghashiyati, wannan mai rufe mutane su gigice, labarin ta ya zo maka kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam? Gashi nan dai za a bashi.
وجوه يومئذ خاشعة.
Wujuhu, wasu fiskoki, yawma idin, a wannan rana, khashi'atun, sun kaskanta da azaban Allah. Mala abun ba kyan gani. Yace
عاملة ناصبة.
Amilatu, mu'amalantu, nasibatun, mai wahala ne a ciki, kuma sun yi aiki ba kan daidai a duniya ba, sannan mu'amalansu a cikin wutar nan ba mai kyawu ba ce, mai gajiya ce mana. Ya ce mana
تصلى نارا حامية.
Irin wannan fiskoki tasla naran, za ta shiga wuta, hamiyata, mai tsananin kuna. Ya ce mana
تسقى من عين آنية.
Za a riƙa shayar da su min ainin, daga wani marmaro, aniyatin, mai ɗan karin zafi mana, haka za su sha shi. Ya ce mana
ليس لهم طعام إلا من ضريع.
Laisa lahum ta'amun, ko ba su da wani abinci a cikin gidan wutan nan, illa min bariye, sai dai abinci mai kaya kaya kaman dayi wanda raƙumi yake loma da shi, shi gogan bai su kansa, amma kai dan adam ka je kai loma da dayi ka ga tashin hankali. To irin wannan zaka ci, irin wannan dan wuta zai ci, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Irin wannan abincin kai nake jira Idrisu.
لا يسمن ولا يغني من جوع.
La yuzminu, bai gina jikin mai cinsa. Don amfanin abinci ka ci ya gina ma jiki, ka samu lafiya ka rayu. To shi wannan la yusminu, bai gina jikin mai cinsa, wala yughni min ju'in, in ya ci bai kare shi daga yunwa. Bi amfaninsa abincin yan wuta ke. Ya ce mana
وجوه يومئذ ناعمة.
Wujuhu, wasu fiskoki, yawma irin, a wannan ranar kiyama, na'imatun, suna cikin ni'ima malam. Da ka gan shi kurun kai kasan yana cikin annashuwa, ya samu aljanna malam, fiska ta yi fari, yana ta farin ciki malam. Ka ji wasu fiskokin kuma. Ya ce
لسعيها راضية.
Wai me yasa ya samu irin wannan daɗi? Allah ya ce li sa'aiha, saboda aikin wannan fiskoki da suka yi, radiyatun, yarjeje ne. Dama Allah ne ya tsara ga abun da za su yi, sun yi. Idan ka yi ba abun da Allah ya tsara ba, an samu saɓani. In ka ta an tara kiyamun kuma za a nemi mai biyan ka. Amma abin da Allah ya tsara musu na wannan aiki, to sun tabbatar da shi. Yasa li sa'aiha, aikin wannan fiskoki, radiyatun, yarjeje ne daga wajen Allah. Allah ne ya ce ga yanda za su yi, sun yi. Ya ce mana
في جنة عالية.
Waɗannan mutane malam, fi jannatin, fiskokin nan suna cikin aljanna, aliyatin, madaukaka.
Gidaje masu daraja, masu alfarma, irin wanda sai ka fularka sai ta faɗi baka iso iyakan benin ba. Ya ƙasashen duniya ma suke yi. Ka gani kana kallo malam, wani gidan malam yayi sama, a ce hawansa 10. Ɗan uwa musu ya fi ba kaji masu yawon duniya, eh, ba iyaka. Sai a hau menene ɗin nan, a hau menene da ban iya shegiya sunanta ba, linta ne ko lifta ne, sai dai ka ɗoru akan lifta malam, ai sama da kai. To aljannan Allah ke, siffan aljannan Allah ke. Sai dai ku hau dan aljanna ba zai taka taku tap tap, a ina, ai wahala ne. Dan aljanna ai ba shi da wahala, ya kuta wahala, duk abin da zai motsa ya wahal da shi, to ba shi da shi. Sai dai hau lifta ɗinsa kawai ta yi sama da shi benayensa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce mana
لا تسمع فيها لاغية.
Kuma aljannan nan la tasma'u fiha, baka ji a cikin ta lagiyatun, wasashiyar magana, maganar banza, ko kuma ai zage zage, ko ai dambe, ko a ce kai suwa suke fada, babu a cikin aljanna. Ɓacin rai an cire shi, gaba an cire shi, hasada an cire shi, bakin ciki an cire, jin haushin wani babu ran da za a yi fada ko zage zage babu a cikin aljanna. Ya ce mana
فيها عين جارية.
Fiha, a cikin gidajen aljanna na ayu akwai wani mare-mari, jariyatun, masu gudana malam, ga nono, ga giya, ga abinan zuma, ga tacaccen ruwa, ga nono, madara ko kindirmo, sai wanda kake so. Allah ya ce wanda bai canji bai tsami, ga sunan suna gudana. Ya ce
فيها سرر مرفوعة.
Fiha, a cikin gidajensu na aljanna, sururun, akwai wasu irin gida abinan gadaje na zinare. An gaya muku babu katako a aljanna, babu bakin ƙarfe, daga zinare, zahabi wal fiddati kawai da shi ake mu'amala. Ɗan uwa musulmi, gadajen nasu marfu'atun, irin masu daraja nan, kai da kaga gadon kawai a yafi ƙarfin talaka. Haka Allah ya yi su. Ya ce mana
وأكواب موضوعة.
wa Akwabun, da tambula, irin ɗan kofin nan mai ɗukuku gindin nan, wanda shi bai da mariƙa, sai a yi dogon mazauni, sai a je a ɗan ɗora ɗan kofin a sama, da an zuba ana ganin ciki kofin, za ka cafka ka ɗaga, bai da mariƙi. Su ne akawa mawdu'atun, wanda aka zo aka ajiye su a jere, sai wanda ka zaɓa. Ya ce mana
ونمارق مصفوفة.
wana Mari'u, ga matasan kai malam, masfufa, an yi safu da su, sai wanda kaga dama ka kishin gida ko ka ɗora kanka. Malam Abubakar ya ce mana
وزرابي مبثوثة.
wa zarabi, ga wani irin kafet da ake kiransa kilishi. Shi kafet ɗin in ka taka ƙasa zai yi, ƙasa zai yi, in ka ɗaga ɗagowa zai yi. To irin wannan kafet gashi nan mabasusa, a shimfiɗe, ai mabasuɗatun fi gurafi, an shimfiɗa da duk inda za su taka. Dan uwa musulmi, ya ce mana
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
Allah sai ya amfani da Larabawa idan ya tambaye su, don an ce ga gidaje maɗaukaka wanda za ka zo ka hau a tafi da kai sama, ai ba abun mamaki ba ne. Afala yanzuruna, ba za su riƙa duba ilal ibili, zuwa raƙumi ba, kaifa, yaya, kulikat, aka haluce shi. Bayan an haluce shi su lafta kaya, to idan sun zo hawansa tsalle suke yi ko yaya ake yi shi raƙumin? Don a musu misali su gane kwatancen Allah da daidai ne akan hanya yake. Raƙumin in za su lafta shi, ko kama suke su tsalle sama, yaya ake yi ne? Sai a girgiza, sai ya kwanta, ya ta kallo wa zai hau ya ɗaga da shi. To haka gidajen aljanna, ai ba abun mamaki ba ne gare su. Ya ce mana
وإلى السماء كيف رفعت.
wa ila sama'i, ba su duba zuwa ga sama ba, kai ba yaya Allah ya haluce ta kuma rufi aka ɗaga ta ta tsaya a sama ken. Ya ce
وإلى الجبال كيف نصبت.
wa ilal jibali, ba su duba zuwa ga halittar duwatsu ba ne, kaifa ta ƙaƙa nusibat, aka kafa su a ƙasa, ƙasa yayi ƙasa, sama yayi sama, suka tsaye da ƙasa. Ya ce mana
وإلى الأرض كيف سطحت.
wa ilal ardi, su duba mana zuwa ga halittar ƙasa, kaifa yaya aka yi suti har aka shimfiɗa ta ga ta nan a jere. Ya ce mana
فذكر إنما أنت مذكر.
Annabi Muhammadu, fa zakir, tafi kai wa'azin da Allah ya saka, innama anta muzakkir, kai kawai mai wa'azi ne, baka da wani aikin da zaka yi, wa'azi ne kurun, ka je ka faɗa wa bayin Allah saƙonmu su ƙwace kansu daga azaban wutan jahannama. Yace mana
لست عليهم بمسيطر.
Lasta alaihim, idan ka ce musu ga abin da Allah ya ce, ka gama, baka zamo a kansu bi musai irin mai tilasta, ka faɗa ka tafi ka bari da su. Wanda yake so ya yi imani da Qur'ani, wanda yake so ya bari. Amma ya rantse da Allah, dole ya san na Allah ne. Ya ce mana
إلا من تولى وكفر.
Illa man tawalla, sai dai wanda ya juya daga wa'azinka Annabi Muhammadu, wa kafara, ya kafurta. Yace
فيعذبه الله العذاب الأكبر.
a wannan ya tabbatar fa yu'adhibuhu Allah, Allah zai azabtar da shi al azaba, azaba al akbar, mafi girma. Yace mana
إن إلينا إيابهم.
Annabi ka ƙyale, inna ilaina iyabahum, makoman su zuwa gare mu take. Agar magana ta kare. Yace mana
ثم إن علينا حسابهم.
sannan kuma hisabin su akan mu yake. Za su dawo wajen mu ko mu ne za mu musu hisaba. Kai in kai wa'azi ya kare, Annabi Muhammad. Yace mana
بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana wannan suratul menene? Suratul Gashiya ta kare. Abinda muka fassara da kuskure, Allah ya yafe mana. Abinda muka faɗa daidai a cikin ta, ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu ala da kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Yau za mu je suratul Fajri, sura da ta yi maganan alfijir, don akwai wal fajr a cikin ta. Allah Tabaraka wa ta'ala ce Bismillahir rahmanir rahim wal fajr. Alfijir aya ne daga cikin ayoyin Allah. Ku dubi yadda alfijir yake nausa dare da dufun nan, ya numfasa, ya keta, haske ya fito, lokacin barin suhur yayi, lokacin sallar asubahi yayi. To wannan abun aya ne, inji Allah, daga cikin ayoyin Allah. Yace mana
وليال عشر.
Walayalin ashir, darare 10 daga farkon watan Zulhajji har zuwa ƙarfe 10 a gama aikin haji. Wannan dirare aya ne daga cikin ayoyin Allah. Wadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumatin. Haka Allah ce, ranaku ne sanannu. Duk wani musulmin duniya ana yake gama aikin haji, kuma duk wani musulmin duniya a nan ne yake taron da ba a taɓa yin irinsa ba a duniya sai da innan kiyama. Ɗan uwa musulmi, Allah ya ce wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah. Ya ce mana
والشفع والوتر.
wa shafa'i wal watr, akwai kwanaki guda biyu da ake yi aikin haji, akwai kwana guda ɗaya da ake aikin haji. Wato yana ce mana abin wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudati faman ta'ajjala fi yawmaini fala isma alayhi wa man ta'akhkhara, shine guda ɗayan kenan. Ɗan uwa musulmi, waɗannan kwanaki kuma aya ne daga cikin ayoyin Allah. Sannan kuma wa shafa'i, duk abin da Allah ya halitta kowanne akwai mace akwai namiji. Ɗan uwa musulmi, wutar lantarki masana sun ce akwai mace akwai namiji, ko suna kiranta waye da waye, ba zan faɗa balle ku yi dariya, amma dai sun tabbatar mana akwai namiji akwai mace. Haka na a kowace halitta, hatta bishiyoyi za ka samu wata tana haihuwa, wata ba ta haihuwa. Wanda ba ta haihuwan ita ce ta miji. Shine Allah ce wa alqal menene lawaqiha, alqanar riyaha lawaqiha. Allah zai turo iska ya barbari itaciya ta miji din, ya kai wa mace, ya sa mata sai ta kama huda. Ita ba banza take huda ba, ana ɗauko iska ne da Allah ya yi ta musamman, ya ɗebo warin namiji ya kawo mata sai ta fasa hudanta da kuke ganin ta. Ashe kowane abu guda biyu Allah ya yi shi. Daga cikin abubuwa wanne ne guda ɗaya? Wal watin sai Allah wahdahu la sharika lahu. Yace gaba
والليل إذا يسر.
Wallaili, dare da kuke ganin sa aya ne. Wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamaru. Dukkan wayannan ayoyin Allah ne. Dare aya ne daga cikin ayoyin Allah. Idza yasir, a lokacin da yake tafiya, ya faro daga magariba ya zo isha'i ya zo tsaki, shi dai tafiya yake abunsa kawai. Malam kuna biye da shi sai ya ce ya huta. Wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah. Sai ya ce mana
هل في ذلك قسم لذي حجر.
kuma masu cewa Allah yana musu rantsuwa, akan me zai rantse musu? Allah ta hal fi zalika, dan Allah a cikin wannan kasamu akwai rantsuwa, kuma akwai bawan da Allah zai ce masa wallahi tallahi, ko bawa na rantse maka da dire. Lizi hijirin ga mai hankali. Rantsuwa ibada ce. Zaka rantse kuma da wanda yafi ƙarfinka, in kai ƙarya akan sa ya kama ka. Shine ba a yadda musulmi ya rantse da dare ko da rana ko da sai dai ka ce wallahi tallahi.
Saboda idan ka rantse da shi akan ƙarya za ku game a lahira. Yan uwa musulmi, to kai kuwa wane ne Allah zai rantse ba? A'a, Allah baya rantsuwa. Rantsuwar ibada ce. Kuma in ka rantse da shi akan gaskiya, lada za ka samu. In ka rantse da shi akan ƙarya, zai azabtar da kai. To shi kuwa wa zai azabtar da shi? Kuma wa zai ba shi lada? Don haka jalbul uquli ne yana jawo hankalin zuwa ga muhimman ayoyi don mu tabbatar sama da ƙasa, gabar da yamma, babu abun bauta da gaskiya sai shi. Shikenan, jalbul uquli ne kawai. Ya ce mana:
ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟
Alam tara, annabi Muhammadu, baka gani ba, ko da baka yi yayi da su ba, walam tukhbar, ba a baka labari fil qur'ani, a cikin alqur'anin ka ba, kaifa, yadda fa'ala rabbuka, Ubangijinka ya aikata bi adin, da kabilan adawa ba. Kaga dai ko baka wurin qur'anin ka ya baka labari annabi. Ya ce mana:
إرم ذات العماد.
Irama su irin iramawa ne. Iramawa sun ce ɗan gidan samu ne, ɗan gidan annabi Nuhu, wato su ne iramawa, jikokin annabi. To koma dai su wane ne dai, iramawa ne ma'abuta ƙarfi, zatil imadi, ma'abuta ƙarfi. Su idan sun yi fushi a kanka, kwananka ya ƙarfi, in sun ɗaure sai dai lahira. Ya ce:
التي لم يخلق مثلها في البلاد.
Allati, kabilan adawan nan su ne wanda Allah ya ce lam yukhlaq mithluha, tun da yake halitta bai taba halittar misalin adawa ba wajen ƙarfi da jiki da tsawo da kauri, fil biladi, a cikin garuruwan duniya babu irinsu. Ya ce mana:
وثمود الذين جابوا الصخر بالواد.
Wa samud allazina jabu sakhara, labarin yadda muka yi da samudawa, allazina jabu sakhara, wanda suka kankari dutse komin girman sa su mai da shi bene, bilwadi, a wuraren su daban-daban. Annabi Muhammadu bai zo maka ba? Yace:
وفرعون ذي الأوتاد.
Wa fir'auna, labarin fir'auna yanda aka gugurmayya da Annabi Musa bai zo maka ba? Shi fir'aunan zil autadi, ma'abuta turaku. Malama sun ce yana da turaku guda huɗu, ɗaya a nan, ɗaya a nan. Idan ka ɓata masa rai, zai ɗaure hannunka a ɗaya, zai ɗaure hannunka a ɗaya, zai ɗaure ƙafafuwanka guda biyu a biyu, ya bankare ka. Kai sai dai in a zo a ɗauki gawanka in an jima, haka yake yi. Kar ka tambaya in ji maluma. Allah dai ya ce yana da turaku da yake azabtar da mutane. Ya ce mana:
الذين طغوا في البلاد.
Allazina, tun daga adawa, samudawa, mutanen fir'auna, wayannan duka agau sun ƙetare iyaka, sun yi barna, sun yi ta'annuti fil biladi, a cikin garuruwa. Ya ce mana:
فأكثروا فيها الفساد.
Aktharu fi hal fasada, sun yawanta barna a cikin wannan garuruwa, inji Allah. Ya ce:
فصب عليهم ربك سوط عذاب.
Imana wani malami ya ce kisan biri bai kai ga igwa ba. Yau me zaka sawa bindiga? Allah ya ce da muka zo musu azaban, bulalan azaba muka musu kawai. Eh, ba wani abu ma, bulala ce wannan ta azaba kawai. Kaga bulala ne bata kai sanda ba, bata kai bindiga ba, ƴan uwa musulmi. Sai Allah ya kira ta ƴar bulala aka musu, don babbar azaba tana nan tafi ranar kiyama a kansu. Ya ce mana:
إن ربك لبالمرصاد.
Kuma da Allah ya gama da wannan kabilu fa, inna rabbaka, lalle Ubangijinka, labil mirsadi, yanzu ma yana nan a madakata, yana jiran wanda zai yi wa annabi Muhammad irin wannan izgilanci ya gama da shi. Ko dai ba a game a nan ba, za a game a duniya. Yana nan a madakata, a lahira yana nan a madakata. Ya ce mana:
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه.
Na'am.
فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن.
Fa ammal insanu, amma mutum, wato kafiri fa ake nufi, wanda bai yarda da wannan saƙon annabi, idza mabtalahu rabbuhu, idan ubangijinsa ya jarrabe shi, fa akramahu, ya ni'imta shi, wato ya daraja shi, ga daraja, ana ce babu kaman wani, ana ce babu kaman wani, wana amahu, ya ni'imta shi, ga dukiya, ga lafiya, malam duk abin da ya taba dukiya ce. Fa yaqulu, zaka ji yana cewa rabbi, Ubangiji na, akramani. Ai mu yanzu alhamdulillah, yau ai sai ya taba mu a nan ƙasar. Ka saurare shi, zaka ji yana wannan bankaura. Shi yanzu ubangijinsa ya daga shi yadda yake so zai. Yace mana:
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
Wa amma idza mabtalahu, an cire al-insanu, lamiri ya wakilce shi a cikin Qur'ani.
Wa amma idza mabtalahu, amma idan ubangijinsa ya jarrabe shi, fa qadara alaihi rizqahu, ko ya kuntata masa arzikinsa, ya huta tun da safe, ya buga gaba, ya dawo yamma, ya koma ɓangaren kudu, ya dawo ɓangaren arewa, bai samu kokobo ba. Malam, shi ma ka je ka saurare shi. Fa yaqulu rabbi, zai riƙa cewa Ubangiji na ahana, ni kan ya walaka, ni kan ma Allah bai so na. Duk ma abun da za a je a je a yi kawai. Shi ya sallama. Malam, mutane guda biyun nan duk haka za ka ji suna fada, in ji Allah. Ya ce mi?
كلا بل لا تكرمون اليتيم.
Kalla, Allah ya ce ba ko ya bal ku lura dai da abun da kuke, la tukrimuna al-yatima, ba kwa girmama marayu. Marayu ko suna cikin gidanku ba kwa girmama su, ba kwa ba su haƙƙinsu, ba kwa taimaka musu, su tozarta a bayan ƙasa. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan abun shi ke sabbaba muku ne. Ya ce mana,
ولا تحاضون على طعام المسكين.
Wala tahadduna, karatun in mun dawo gida kan ga mu ce wala tahudduna, ba kwa kwaɗaitar da kanku da kanku ala ta'amil miskini, a bisa ciyar da miskini. Haka kawai kuke gangara, kowa ya samu bai kwaɗaitar da kansa balle ya kwaɗaitar da wani akan bisa taimakawa marasa shi. Wannan abun yana sababa muku irin wannan bala'i. Yace mana,
وتأكلون التراث أكلا لما.
Wa ta'kuluna turatha, gashi kuna cin dukiyar gado ba tare da haƙƙi ba, akalal ci lamma mai yawa. Malam, dubi yadda ake cin dukiyar marayu, malam, a danne haƙƙinsu a yi komi. Wannan shi ke ya ce mana,
وتحبون المال حبا جما.
Wata yuhibbuna mala, gashi kuma kuna son kuɗi hubban so jamma mai yawan gaske. Malam, akwai son kuɗi, haka ne ko ba haka ba? Ya ce mana,
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا.
Allah ya ce annabi ka faɗa musu duk masu ɗabi'u marasa kyau irin wannan, kalla, Allah ya ce ka ce su bari. Rada'un ne alaihim. Idza dukkatil ardu, idan aka nike ƙasa, aka girgiza ta, ta birkice, ta fito da duk abin da ke cikinta, dakkan dakka, nikewa nikewa, ba ta bar komi ƙasanta ba. Yace,
وجاء ربك والملك صفا
Waja'a rabbuka, Ubangijinka ya zo, wal malaku, mala'iku suka zo, saffan saffa, suka yi safu, suka yi asambuli, ubangijinsu zai zo. Ya ce mana,
وجيء يومئذ بجهنم.
A filin hisabi ba.
يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Waji a yau idin bi jahannama, a nan za a zo da wutan jahannama a fito da ita. Maluma kar ka tambaye ni aya, suka ce za a zo da ita da linzami 70,000. Kowane linzami mala'iku 70,000 suna riƙe da ita, amma tana fisgansu. Jahannama kenan. Eh, takadu tamayyazu min al-ghaiz, mala tsalle take tana tawarfasa, ina jama'anta, ina jama'anta. To maluma da suka duba ƙarfin ayan nan suka ce da linzami 70,000 take tafi, kowane linzami akwai mala'ika 70,000 yana riƙe da shi. Jahannama kenan goga, Allah ya kare mu daga ita. Yawma idin, a wannan rana ne fa, ya tadakkaru al-insanu, wai mutum zai zauna zai wa'anzu, abin da aka faɗa a duniyan nan bai yadda ba, wai yanzu ya yadda. Mallan, lokaci ya kure, fatal awanu. Allah shi da kansa ta wa anna lahu dhikra. To ta ina wa'azantuwa zai masa amfani yanzu an baro duniya, an daina sallah, an daina zakka, an daina aikin haji, an daina duk abin da ake na ibada, an kulle. Da Allah ta ina wa'azantuwan nan zai amfane shi? Ina, lokaci ya kure, inji Allah. Ya ce mana,
يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
Ya ƙulu, yana ce ya laita, ya kai tonsa, shi kan ya shiga aku, qaddamtu, ga abin da ya gabatar, li hayati, a rayuwarsa, da ya sani da ya yi aikin kirki. Ya ce mana,
فيومئذ لا يعذب عذابه أحد.
Gashi ku a rannan ya waiga gabar da ya muku da arewa, ya gane. Fa yawma idin, a wannan rana, la yu'adhibu azabahu ahadun, babu wani mai azaba irin azabar Allah, kuma ya tabbata zai auka mata. Yace,
ولا يوثق وثاقه أحد.
Ya tabbata wala yuthiqu wathaqahu ahadun, babu wani mai irin daurin tankila irin daurin Allah, kuma ya tabbata zai a daure shi. Yace mana
يا أيتها النفس المطمئنة.
Daga nan an sallami wannan kam. Sai Allah ce ya ayyatuhan nafsul mutma'innatu, ya ke rai an mutma'innatu wacce take nitsitsiya. Allah ya ce ta yi ta yi, Allah ya ce ta bari ta bari, ita ce nitsitsiya. Sai Allah ya ce mata
ارجعي إلى ربك راضية مرضية.
Sai irji'i, ki koma, ila rabbiki, zuwa ga ubangijinki, rabiyatan, kina yarda da abun da duk za a baki na sakamako, da an baki ma kawai kin yarda. Maradiyatan, ke kuma kina yarjejjiya, Allah ya yarda da ke. Yace mana
فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Imana. Yau dai lokaci yayi, fadkhuli fi ibadi. Rai ina ran da aka ciccire su ce ga su mutma'innatu, wanda suke na muminai, to ku zo ku shiga cikin bayina. A rannan ne Allah zai dawo da rai a cikin gangan jikinta. Duk wanda ya ce maka za a dawo da rai a gangan jikinta ba a nan ba, a ƙarya ce. A rannan ne Allah zai dawo da rayuka cikin gangan jikinsu. Bayan nan ya haka sai ya ce wadkhuli ko wadkhuli jannati, daga nan ki shiga aljannata. Allah ka samu cikin su. Abinda muka fassara da kuskure a cikin suratul Fajr, Allah ka gafarta mu. Muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin raba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah ka zama da ƙasar mu lafiya, ka zama da ƙasashen makotan mu lafiya. Allah ka sauka da walwala. Allah Ubangiji ka yaye mana wannan bala'i albarka alqur'ani. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. To Alhaji Allah Muhammadu daga ta zaga adalla sallallahu.